Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Yau insha Allah sana'ar gyaran waya don masu koyo darasi na 12 zai fitan Allah yadda, kamar da kuka na muku wannan sanarwa. Darasin namu na yau za mu koyar da yadda ake yin construction na Itel 2160, wato na light ɗinta kenan na ɓangaren screen. Kamar a ce an kama ka Itel 2160, irin a ce hasken screen ɗinta ya ɗauke, to in Allah yadda a yau shine darasin namu da wanda zai fita kenan insha Allah. Da Allah ina so idan darasin ya fita, idan kun kalla ku dinga danna mana alamar like, saboda idan kuna danna alamar like ɗin, bidiyon yana zuwa inda ba ma zato. Wannan ita ce gudunmawar da za ku yi ma a cikin wannan shiri idan na fitar. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga kaɗan daga cikin abin da shirin namu ne zai zo da shi.
Saboda haka ku kula wajen taɓawar. Wani lokacin idan ka haɗa hanya negative da positive, za ka ga wayar ta ɗauke. Saboda haka da taɓawa ɗaya idan ka yi, misali idan ka haɗa negative da negative, misali ka haɗa haka ka bata kawo ba, ka haɗa da wata hanyar ka ga bata kawo ba, to sai ka juya, sai ka danna wayarka. In ka danna wayarka, in ka ga madanana sun kawo, to alamu ne cewa har yanzu wayarka tana kunna, bata ɗauke ba. Wani lokacin za ka ga in ka haɗa negative da positive za ta yi spark ne wayar, sai ta ɗauke. Sai ka zare batir haka, ka sake mai da shi, sannan sai ka kunna shi, shine za ka ga ta kawo. To don haka wannan shine abin da zan yi muku bayani a taƙaice. Za mu je yanzu mu ci gaba da aikin namu saboda ba mu buƙatar mu ɓata lokaci yanzu.